Ja da ja tare suke, masara da masara tare suke, shine opération ja.
PDG Muhammad Alhassan kenan, shugaban cibiyar makarantar da ke koyar da aikin horo wanda ya shahi aikin dankaro da kuma makamancin haka da duk wani babban ƙarhe ko inji a nan babban birnin Yamai, a yayin da yake koyar da ɗalibai a ɗakin ɗaukar karatu na makarantar. Malam Muhammad Alhassan PDG na ɗaya daga cikin jagorori da ke ƙoƙarin kawar da zaman kashe wando a huskar matasa da kuma ba su kuzari da rungumar aikin hannu gadan-gadan, inda bayan dogon karatu da ya a ƙasar Morocco ya samu fasa'a da kuma gyaran irin wayannan injuka da ma ayyukansu, da ya zo ya assasa irin wannan fasa'a a nan babban birnin Yamai, kuma ya tara ɗalibai da dama yana yaye su tare da koya musu aiki. Akalla ba a ƙasar ba dai ya yaye ɗalibai da kuma masu koyon wannan aiki dama bila adadin a nan babban birnin Yamai. A yayin gabatar da yadda makarantar take gudana, ya ce a halin yanzu muna a fagen koyar da aiki ne a wannan farfajiya ta wannan injin dankaron, biyo bayan horon da ɗalibai suka samu a kan ɗakin karatu. Wasu sun kwashe shekara 2 suna koyon wannan aikin, wasu kuma suna cikin shekarar ta farko. Don haka nake amfani da wannan damar nake kira ga matasa da kuma uwayensu na su kokarta su kwaɗaita ma 'ya'yansu romar irin wannan aiki na hannu wanda zai fidda musu kitse a huta a nan zuwa gaba, kuma su mai da hankali irin wannan ayyuka na dankaran da halin yanzu wannan irin ayyukan ba su yawa ba. Kenan wata dama ce ga da matasan su koyi ayyukan kahin lokacin su zo. Misali irin wannan aiki, mu da muka zama a ƙasashen waje mun ga amfanin su. Kenan idan za ka yi su, za su yi maganin zaman banza. A cikin wannan lokaci da ƙasar Nijar ta sake salo, a ce an ba da gudunmawa a aiki na cikin gida domin ganin matasa su ma sun rukufe wannan aiki. Kenan ba matasan ba, har ma waɗanda ke cin gashin kansu, idan suna buƙatar wani aiki na gehe, a shirye muke mu kama musu.
Faut pas rester croiser les bras, les enfants sont à la maison, ne pas ça, parce qu'on a l'avenir devant nous, on a beaucoup de choses devant nous. Les jeunes, ils n'ont qu'à venir pour apprendre.
A nasu ɓangare, ɗalibai maza da mata sun nuna jin daɗin su tare da goyon baya da malaman da suka koya musu wannan aiki ba tare da ha'inci ba. Su ma sun nuna biyayya don ganin sun samu romar wannan aikin da kuma dukufa gadan-gadan wurin gyare-gyare da kuma tuka wannan ɗan dankaron. Ɗaliban suna cewa wannan aikin da sun shiga ne gadan-gadan domin maganin zaman banza. Wasu kuma sun ce da sun ka zo ba san komai ba a fannin wannan aiki, tsawon shekara ɗaya da sun kai ko shekaru 2 sun ba su wannan damar na rungumar wannan aikin. Matan kuma daga cikin wannan tafiyar buga gaba suke yi a matsayinsu na mata, sun rungumi aikin da ba kasafai kaga ga mata sun yi shi ba, wanda kuma nan gaba za su samu ribar shi. A ƙarshe, PDG Muhammad Alhassan ya saka murya ga dukkan 'yan ƙasar da ke buƙatar rungumar wannan aiki, a shirye ke saurare su, musamman ga marayu, a shirye ke don ganin sun rungumi wannan aiki da zai taimaka musu tsawon rayuwa a nan gaba.
Ils n'ont qu'à venir pour apprendre. C'est ça.